Littafin Sirrin Romantic kashi na 20. Dukansu suna cikin asibitin, kowannensu ya yi jigun-jigun ana jiran tsammani domin kowa a cikin ɓacin rai yake. Khadija na maƙale a jikin Zaid, haka ma Tima na maƙale a jikin Dadi, yayin da su Waziri da Alhaji Sunusi kuma suna gefe. Yaya Isifa kuma yana tare da Zaid yana famar kwantar masa da hankali. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Dama su ne kawai suka zo hospital ɗin, sauran kuma suna gida tare da mai martaba saboda hankalin shi ya ƙi kwanciya ganin yadda mahaifiyar shi ta kasance lokaci ɗaya. Wata doctor ce ta zo gun Zaid da ke rakuɓe kamar wani maraya. Cikin fara'a da murmushi kwance akan fuskarta ta ce, "Congratulations sir, madam na ɗauke da ciki tsawon mako 3." Sororo Zaid ya yana ya ma kasa magana, farin ciki zai yi ko akasin hakan? Yau Aishan shi ce ɗauke da cikin shi kuma labari ya riske shi a daidai wannan lokacin. Ganin ya saki baki da hanci kawai yana kallon doctor ɗin ya sa Yarima Isifa karɓan takardar da ke miƙa wa Zaid ɗin. Cikin tsananin farin ciki ya shiga yi mata godiya tare da ciro maƙudan kuɗi da ke aljihun shi ya bata. Da sauri Zain ya ƙaraso ganin Yarima Isifa na murna. Yana zuwa Yarima Isifa ya gaya mishi abin da ke faruwa. Aiko ya shiga murna shi ma yana yi wa doctor tashi kyautar. Kafin ka ce mai wurin ya ɗauke da murna cikin Aisha Niyami. Zo ku ga farin ciki gun su Tima da Khadija, abun ba a magana. Zaid kuwa sai da Zain ya taɓo sa cikin shaƙiyanci ya ce, "Wai kai kamewar uban me ka yi ne? Bayan ka riga da ka san wannan cikin dole ne zai zo, don ma ya yi jinkirin zuwa, irin wannan uban haƙilo da kake yi wa ƙanwata ko kunyata ba ka ji?" Sai a lokacin Zaid ya saki wani ƙayataccen murmushi tukunna ya zube a wurin yana sujjadar shukur kafin ya ɗago yana sakarwa Zain murmushi. Har yanzu ya ce, Mun ba za ka gane ba ne my man. Uban me? Ba abun da zan gane. Wai sabida kunya ko fulako da buƙatar wannan ba abun kunya ba ne ko filako da buƙatansa ya zo kawai gara a sama abun da ake da buƙata. My bro, mace fa duniya ce my bro, za ka fahimta nan gaba kaɗan. Ya ƙarasa zancen yana wani irin limshe rikitattun idanuwansa. Ai na ma fahimta my bro, wallahi ka yi abun da za ka yi saboda ni ban ga laifinka ba. Zuwa ɗaya na yi sai da na kusan zaucewa. Ina ga na yi suma ya fi sau huɗu ina dawowa. Ina ka bari kawai. Ai wallahi mace duniya ce bro. Ina gama kai da ka saba da shi ma wayyo. Kai dai bari kawai, idan ana sallah ba a magana. Duk duka zai ya kai masa cikin wasa ya ce, "To ɗan iska. Ai kai ka fi ni ma iskanci. A cikin asibiti fa kake yi." Dariya Yarima Isifa ya yi kana ya ce, "Kuma a gabana zai kuke yi ko kunya na ba kwa ji? Au sorry babban yaya, ban gan ka ba ne. Amma wallahi idona rufewa suka yi a yanzu bana ganin kowa sai cikin sauri Yarima Isifa ya rufe mishi baki yana dariya domin tuni wannan labarin cikin ya mantar da su abin da ya faru. Zaid kuwa room ɗin da aka kwantar da Aisha ya nufa, ko da ya shiga tana kwance a jikin Mom Delson tana bacci. Ɗagowa Mom Delson ta yi ta kalle shi tare da sakin murmushi ta ce, Har ka biyo matarka ne ko? To yi haƙuri ta farka sai mu je gida domin na yi musu albishir mun samu sabon baby kuma Dison ya gaya min cewa shi ya samu aboki. Ko kuma mata ne? Au sorry, ahe mijin Hafsat ne da wannan matar duka sun farka, gara mu je mu duba su.
Ɗan murmushi Zaid ya yi kafin ya ce, "Ba komai, Allah ya ba su lafiya." Daga hakan su Waziri da sauran mutanen duk suka shigo dubanta. A nan Mom Darson take gaya musu cewar Almustapha da Hannatu sun farka. Sosai Waziri da duka wanda ke wurin suka ji daɗin wannan labarin. Suna cikin wannan farin cikin ne Aisha Niyami ta farka, bakinta ɗauke da salati. A cikin sauri zai ya ƙarasa gare ta ba tare da ya kula da duk mutanen da ke wurin ba. Tara ta yayi zaune tare da rungume ta tsam a jikin shi, yana ta zuba mata godiya tare da sanya mata albarka. Sai kalaman soyayya yake zuba mata masu masifar ratsa zuciya. Cikin kalaman shi ne ta fahimci cewar ciki ne da ita, shi ya saka shi wannan farin cikin. Aiko ita ma sai ta tsinci kanta da nuna farin ciki akan wannan cikin. Su dai su Waziri ganin rashin kunyar Zaid ta yi yawa ne ya saka suka ficewarsu daga room ɗin, suna masu jin farin ciki da 'ya'yan nasu suka samu mazaje masu matuƙar son su da kuma soyayya. Sai ɗakin ya rage daga Zain sai Mom Delson, Yarima Isifa da su Khadija. Da ƙyar Zaid ya bari 'yan uwanta suka ganta, shi ma sai da Tima ta cire kunya tana neman saka mishi kuka har da cewa za ta gaya wa Daddy, sa'an nan ya je suka ganta. Sai da doctor ɗin da ta duba ta ta zo ta ga babu wata damuwar ne kana ta ba ta sallama. A haka suka rankaya zuwa gida, kowanne zuciyar shi cike da farin ciki ga samun farfaɗowar Almustapha da kuma cikin Aisha Niyami, wanda ko motsi ta yi dukkansu sai sun taso suna mata sannu tare da tambayar ta idan da wani abun. Mai ciki kenan. Ko da suka je gidan sosai mutanen gida suka nuna mata kulawa, ana yi mata sannu. Maman Niyami kuwa a cikin bedroom ɗin Mom Delson suka same ta zaune kusan Almustapha, ta riƙe hannun shi sosai sai kuka take yi, shi ko yana share mata hawaye duk da baya jin ƙarfin jikin shi. Ga dukkan alamu tun ɗazu ta farka kuma duk ya ji me ke faruwa. Sarki ne ya share ƙwallar idon shi kana ya saka su a gaba har kan gadon da mahaifin nasu yake kwance. Dukansu zubewa suka yi a kusan suna riƙo hannun tare da sakin marayan kuka. Ashe mahaifinsu yana raye? Ashe suna da rabon ganin shi a duniya? Dama wannan ranar za ta zo? Su kuwa me za su yi wa in banda godiya? Hakika sun yi farin ciki ganin mahaifinsu a raye. Sun fidda ran cewa za su ƙara haɗuwa cikin wani irin hali mai ban tausayi, amma sun gode Allah da ya kuɓutar da rayuwarsa. Niyami kuwa take ta jinjina girman Ubangiji da buwayarsa da duka kalmomin. Duk da take kallon ita 'yar sarauta ce, ta taso cikin waccan rayuwar, to ga wanda ya yi sanadiyyar zuwanta duniya, wanda yake a matsayin sarki, shi da yadda tashi rayuwar ta kasance. Allahu Akbar. Tabbas Allah shi ne yake tsarawa bawa yadda yake so ya yi da rayuwarsa. Ba ka isa ka canza ƙaddaranka da Allah ya ƙaddara maka ba. Sun jima a jikin shi yana ta shafa kansu, a ran shi yana gode wa Allah da ya sa ya ƙara yin tozali da 'ya'yan nashi. Wai yau shi ne da wayannan santala-santalan 'yan mata, dukansu 'ya'yan shi ne. Waziri ne ya ƙaraso gunshi tare da shafa kanshi ya ce, Almustapha, dama muna da rabon ƙara ganawa a duniya? Tabbas lillahi wahidul qahhar. Alhamdulillah Allah. Da sauri Almustapha ya riƙo hannun 'ya'yan nashi domin ko a wani yanayi ba zai taɓa manta muryan family ɗin shi ba. Baki na rawa ya ce, Yaya Rilwan? Sai kuma idon shi suka ciko da ƙwalla. Da sauri Waziri ya toshe mishi baki yana girgiza mai kai alamar kar ya yi kuka. Ɗan murmushi ya ƙalalo shi ma yana ɗaga kanshi alamar ya yarda, sai kuma ya ce, Ina Yaya Saifuddin? Ina Mama Ju? Yaya Lirwan?
Ko ya rasu ne? Ina antina matar Yaya Saifuddin? Ina Anti Hafsat? Ina yarana Al'amin, Isifa, Ya Rilwan, duk ina suke? Ko dai na rasa su? Wani daga cikin ahalina ne? Tambaya ya idon shi na ciko da ƙwalla. Ɗan murmushi Waziri ya yi kana ya nuna mishi Goggo Iyami ya ce, ga antinka Almustapha, ga kuma Isifa. Anti Hafsa da Mai Martaba Sharifuddin suna gida. Mama Ju ma tana raye, dukansu suna lafiya, ba wanda ka rasa a cikin ahalinka. Sai ma ƙaruwa da ka samu na wasu yaran bancin waƴannan da ka samu na wasu yaran baccin waƴannan na wurin Hafsat. Murmushi Almustapha ya yi yana riƙo hannun Yarima Istifa tare da sakarwa Goggo Iyami da ke kuka murmushi. Ya ce, ni dai na san antina jaruma ce, dama Anti Hafsat ce, to ba zan yi mamakin kukanta ba. Jagara ita yake kira da Anti Hafsat. Murmushi Goggo Niyami ta yi cikin kuka kuma tana murmushi ta ce, ƙani, ba za ka canja ba, ba ka canja halin nan naka ba. Alhamdulillah Allah. Kowa murmushi ya yi a wurin. Cikin dattako Waziri ya riƙo hannun Zek, Zen da kuma Dadi ya ce, Almustapha, ga wasu da baka tambaya ba, dama dai ‘ya'yana ne, don ara maka don ka ji sanyi. Kowa a wurin sai da ya murmushi. Ɗan maraice fuska Almustapha ya yi kamar yadda ya saba yi musu a da idan suna tsokanarsa shi da Sharifuddin. Ya ce, haba ya Rilwan, har da wariya kuma? To ai kai ne ka nuna abarka, ya faɗa cikin tsokana. Bai bari Almustapha ya ƙara yin magana ba ya ce, Khadija. A hankali ta ɗago ta ce, na'am Abba. Zo nan, ya faɗa yana nuna mata inda yake tsaye. Tasowa ta yi sai da ta zo inda yake, kana ya riƙo hannunta ya saka a cikin Zen ba tare da ya ce komai ba. Ya kira Tima, ita ma ta zo, ya saka hannunta a cikin na Dadi. Kana ya dubi Niyami ya ce, Aisha, za ki iya tasowa? Kai ta ɗaga masa alamar eh, amma kafin ta kai ga tasowa Zak ya yi saurin riƙo ta ya taimaka mata ta miƙe tukunna suka zo wurin Waziri. Duk wanda yake wurin sai da ya yi murmushi, suna bin su da kallon sha'awa. To Almustapha, na san ko ban yi ma bayani ba ka fahimta, domin kowacce ga ta nan tare da mijinta. Wani irin ƙayataccen murmushi Almustapha ya sake kafin ya buɗe baki a hankali ya ce, Masha Allah, alhamdulillah, abu ya yi kyau. Allah ya sanya wa rayuwar aurensu albarka. Amin amin. Shine abin da kowa ke faɗa a wurin, har da sarki da Mom da Son. Hannatu ce ta farka domin bayan sun farka ita da Almustapha bacci ya ƙara ɗauke ta sakamakon jininta baya da ƙarfin allura bata gama sake ta ba, sai yanzu idonta ta buɗe a hankali tana gama ware su suka sauka a kanta. Dadi. Cikin sauri ta murza ido nata domin tana yawan mafalkin shi, shi da Tima, kuma bata taɓa ganin Tima ba cikin mugun yanayi ba. A hankali tana gama ware su suka sauka a kanta. Dadi. Cikin sauri ta murza idon nata domin tana yawan mafalkin shi, shi da Tima, kuma ba ta taɓa ganin Tima a cikin mugun yanayi ba. Ganin dai ba mafarki ba ne ya sa ta fara ƙoƙarin miƙewa. Da sauri Goggo Niyami ta taimaka mata ta miƙe, sai sanu take jera mata. Ita ko da ƙyar ta buɗe bakinta da ya yi mata nauyi ta shiga nuna Dadi da hannu kamin ta ce, bawan Allah, kai ne nake gani a nan ko dai mafarkin da na saba yi ne? Ta faɗa idonta a kan shi. Juyowa Dadi yayi yana kallon ta kafin ya waro ido cikin sauri ya ƙarasa gare ta ya ce, Hannatu, ni ne kike gani ba mafarki ba. Hannatu, kina raye? Ashe ba su kashe ki ba a wancan ranar ɗin? Allah sarki. Duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai sosai domin mu ji yadda za ta kasance.